Waɗanda ya yanka ma albashi. Waɗanda ya yanka ma albashi. Waɗanda ya yanka ma albashi. Waɗanda ya yanka ma albashi.
Eh, na samu labari.
Waɗanda ya yanka ma albashi.
Kamar yadda muka faɗa muku, insha Allah za mu tattauna tare da shi zai mana fashin baki da kuma baje koli. Ka gama set.
Eh,
Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV. A wannan gidan TV, kamar yadda muka faɗa maku, za mu tattauna tare da Alhaji Rabi'u Sambo, State Coordinator, Advocacy Nigeria. A wannan shiri wanda muka ƙirƙiro da shi na Gane Muna Hanya, ko da ma muna gayyato masana da kuma ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suke muna bayani da kuma ilmantar da mutane da faɗakar da mutane. Alhaji Rabi'u Sambo, muna mabarka da zuwa. Assalamu alaikum rahmatullah.
barka ka dai, barka ka dai.
Ga al'adar wannan shiri, za ka gabatar da kanka kafin mu shiga a cikin wannan shiri.
To masha Allah, a'udhu billahi samiul alim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka ambata, sunana Rabiu Sambo, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya a jihar Zamfara, wanda ƙungiya ce ta sa kai kama sauran ƙungiyoyin sa kai da muke da su. Kuma mun daɗe muna aiki a jihar Zamfara da sauran ƙananan hukumomi na jihar Zamfara. Ƙungiya ce da take aiki kan fafutuka kan sha'anin kiwon lafiya, musamman abubuwan da suka shafi mata da ƙananan yara. Asali an assasa ta ne tun shekara ta 2005 a jihar Zamfara da sauran jihohi da muke da su, kuma muna da headquarter a Abuja da muke gudanar da waɗannan ayyuka, musamman a arewacin Najeriya. So aikin muka cokan ya fara ne da matsaloli da aka yi ta samu na mace-macen mata da ƙananan yara sanadiyar haihuwa. So sai muka ga ya dace mu ci gaba da faɗakar da mutanenmu kan yadda za su iya kare kansu daga faɗawa cikin irin waɗannan matsaloli na mace-mace da mata suke samu sosai a wannan lokaci. So akan haka muke yin taruka daban-daban na ƙarawa juna sani, musamman yin bitoci kan wasu dabaru ko kuma hanyoyi da za a iya bi mace ta samu cikakkiyar kulawa lokacin da tana da ciki, da yadda za ta kula da kanta lokacin da tana da ciki har ta haihuwa, amma bayan haihuwa ya Allah shi ma jinjirin a bashi cikakkiyar kulawa. Muna kuma bi ba ta fannin wayar da kai ba na al'umma birni da ƙauye, Muna kuma bi domin muna aiki hannu da hannu da sassa da rassa na gwamnati daban-daban domin tabbatar da an ba da cikakkiyar kulawa a asibitocinmu, an samar da ma'aikata da za su gudanar da ayyuka kamar likitoci da masu unguwan zoma, a samar da su isassu a asibitota kuma ya zama ƙwararru ne domin tabbatar da sun ba mata kulawar da ya kamata su ba su.
Shin menene ya kawo wannan haɗaka da aka yi na cimma wannan buri?
Mai girma ciyaman ko coordinator, state coordinator,
Na'am.
A ɗazun da muka halarci wannan rally.
To masha Allah, waɗannan ƙungiyoyi ko kuma wakilan ƙungiyoyi da suka halarci wannan tattaki da muka yi ɗazu duka na iya cewa abokan hulɗa ne na yau da kullum da yake kuma ra'ayi da kuma abubuwan da muke aiki kai duka abu ɗaya ne domin tabbatar da ingancin rayuwar mata da ƙananan yara da makamantansu. So dama ba yau ne kawai ba, mun sha yin irin waɗannan taruka da zai kawo ƙungiyoyi daban-daban na sa kai da kuma wakilai, musamman Ministry for Women and Children Affairs, wanda su ne sahun gaba na sha'anin mata a jiha. So babu wani taro ko kuma wani abu da za mu yi da ba tare da saninsu ba. So shi yasa muka yi gangami domin tabbatar da an gudanar da abubuwan da ya kamata.
To masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da State Coordinator na Advocacy Nigeria, Alhaji Rabi'u Sambo. Game da wannan ƙungiya taku, mun san ƙungiya ce wadda ba ta gwamnati ba.
Na'am.
Shin ya alaƙa ku take da gwamnati?
To masha Allah. So a gaskiya kamar yadda na ce tun daga farko, muna da kyakkyawar dangantaka da gwamnati kuma muna aiki hannu da hannu tare da su, musamman ma in muka yi la'akari da duka abubuwan da muke yi a duka wannan lokaci da aka asasa wannan ƙungiya shine taimaka ma gwamnati domin isar da ayyuka ko kuma saƙonni inda gwamnatin bata kai ba misali. Saboda la'akari da abubuwa sun ma gwamnati yawa, wasu abubuwan duka haƙoƙansu ne da ya kamata su yi, amma kuma mu a matsayinmu na 'yan ƙasa, 'yan jiha, idan muna da wasu hanyoyi da za mu iya taimakawa domin jawo hankalin jama'anmu domin kawo wani ci gaba, kullum a shirye muke mu yi wannan ɗin. So gaskiya muna da kyakkyawar dangantaka da gwamnati. Duka tarurrukan da muke yi na mitin na bitoci, mukan gayyato wasu wakilai daga rassa da sassa na gwamnati kuma suna halarta. Haka zalika su ma idan za su yi irin nasu tarurruka da ya shafi abubuwan da muke yi, sukan gayyace mu mu zo kuma mu halarci taron kuma mu ba da tamu gudunmuwa.
Kasancewar wannan ƙungiya ta kasance kusan 2005 aka ƙirƙire ta, kamar yadda ka yi bayani.
Na'am.
Wane irin nasarori ne kuka samu tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu?
To, ɗaya daga cikin manya-manyan nasarori da zan iya cewa mun samu shine zaƙulo mata daban-daban su fito fili su fara bayani kan abubuwan da suke damunsu. Lokacin da muka fara, ba kasafai za ka samu mata ba saboda kunya da wasu al'adu da muke da su da za su fito su faɗi cewa ga matsalolin da suke fama ko kuma ma ga hanyar da za a shimfiɗa ko za a shata domin shawo kan waɗannan matsalolin. Amma alhamdulillahi yanzu ka gani ɗazu bila adadin da su ake tattaunawa, bancin irin waɗanga tarurrukan suna bayani kan matsalolinsu, su ne sahun gaba na fafitika kan yadda za a kawo sauyi a samu ci gaba mai ɗorewa a rayukansu. Musamman ma wasu da yawa da kansu sukan je gidan rediyo da kafafen sada zumunta irin waɗannan yada labarai su biya kuɗinsu da kansu su yi wasu ƙorafe-ƙorafe ko kuma su yi kira ga gwamnati domin ta juyo ta kalli bukatun da suke da su. Haka zalika mun zakulo mata ko kuma mun wayan masu da kai sanadiyar taruka da muke yi yau da kullum na sha'anin siyasa. Da suna koma baya, ba su shiga harkar siyasa a yi da su. Yanzu ko za ka ga mutane da yawa cikin matan ma suna takara, wasu bila adadin hakan nan.
To mai girma coordinator, state coordinator, dukkan na ƙalubale, ko da ma akwai nasarori akwai ƙalubale. Yanzu ka faɗa mana irin nasarorin da kuka samu.
Menene ƙalubalen wannan ƙungiya wadda kake jagoranta?
To alhamdulillahi, kamar yadda na ce, wannan ƙungiya dai ta sa kai ce wanda mutane ne irin mu da muka zo muka haɗu muka yi tunanin cewa ai muna da irin gudunmuwar da za mu iya bayarwa. So kaga akwai matsaloli na mu ba gwamnati ba ne, kuma babu isasshen kuɗi misali na gudanar da ayyuka. Amma alhamdulillahi akwai wasu irin waɗannan ƙungiyoyi kamar su MacArthur Foundation, wata gidauniya ce da ake kira MacArthur Foundation, da wasu Women's Right Advancement and Protective Alternative, wato RAPA, su ma suna ba mu tallafi na kuɗi da ƙwarewa da koyar da mu abubuwan da ya kamata mu yi. So tare da su mukan yi haɗaka da wasu kamar philanthropists masu taimakawa saboda a shawo kan waɗannan matsaloli da muke fafutuka kai. So in akwai wani ƙalubale da muke fuskanta, bai fi rashin isasshen kuɗi da za mu gudanar ba da za mu isa lungu da saƙon da muke so mu iya san. Yanzu sai dai mu ɗiba ƙila ƙananan hukumomi guda huɗu, biyar, mu ce za mu yi aiki kan kaza. In mun gama kuma mu sake ɗiban wasu. To in akwai isasshen kuɗi misali, mun iya isar da waɗannan ayyuka duka faɗin jihar Zamfara, har ma mu hita jihar mu shiga wasu wajajen. So amma saboda wannan tsaiko ba za mu iya ba. Abu na biyu shine ƙarancin ilimi ga jama'a, musamman nan ɓangaren namu. Mutane da yawa, mata da muke aiki kansu misali, suna da matsaloli bila adadin na ba da yawa za ka ga suna da ilimi ba, musamman na zamani. Wasu suna ƙauyuka kala-kala. So isar da saƙonni ga irin waɗannan nau'in jama'a yakan yi wahala wasu lokutan.
To kasancewar jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jiha mai fuskantar matsalar tsaro, kowa dai yana ganin abubuwan da ke faruwa, kuma kun san kuna shiga lungu da saƙo. To ya kuke gudanarwa wa'annan 'yan shekarun da aka samu wa'annan matsaloli, ya kuke gudanar da mu'amalolinku da al'ummar jihar Zamfara?
So alhamdulillahi mukan yi taka tsantsan da wajajen da muke shiga, kuma saboda muna kusantar masu jami'an tsaro da suke ayyuka irin waɗannan wajaje, muna taka tsantsan da inda za mu shiga. Kuma alhamdulillahi waɗannan kafofi na sada zumunta da muke da su yanzu da kafofin yada labarai irin online TV kama Bahasan TV da su Thunder Blowers da other online TVs, muna amfani da su wajen isar da saƙuna daban-daban. Haka zalika wasu 'yan jami'ai da muke da su da suke cikin wasu wajajen da ba kasafai sukan iya hitowa su koma ba, mukan yi organizing online meeting da za mu tattauna matsalolin da suke ciki kuma su isar da sakonnin, kuma mu mu shata hanyoyin da ya kamata mu bi domin tabbatar da mun isar da waɗannan ayyukan namu a lungu da saƙo.
Zan dawo da kai baya. Dukkan tafiya tana tare da akwai abin da ake so a cimma.
Na'am. Na'am.
Kuma ga shi yau kun gudanar da wannan rally, za mu iya cewa al'ummar jihar Zamfara sun shaida.
Na'am.
Saboda an yi tattaki tun daga asibitin Yariman Bakura Special Hospital har zuwa Sambo.
Na'am.
Menene muna son ka faɗa masu kallon mu sauran, menene kuke son ku cimmawa bisa ga wannan rally da aka yi a yau?
To a yau, kamar yadda na ce, ba sabon abu ba ne yin tattaki kan abubuwa bila adadin. A yau kacokan mun yi wannan tattaki ne domin tunatar da jama'a da kuma wayar masu da kai kan wani kundin tsarin jinsi wanda ake kira National Gender Policy, wanda tun shekarar 2006 shi ma aka yi na ƙasa, kuma ana sa ran sauran jihohi za su yi domesticating nashi, wato ma'ana su rungumi wannan su mai da shi doka na yau da kullum a rayuwarsu. To tsaikon da aka samu shine tun wanga shekara wajen 16 kenan, jihar Zamfara har yanzu ba su iya tabbatar da wannan kundin tsarin jinsi ba, wanda shine National Gender Policy. So sai muka ga jama'a da yawa ma da ya kamata suna ba da tasu gudunmuwa don tabbatar da wannan kundin tsarin jinsi, ba su ma san me ake ciki ba kan wannan gender policy din. So sai muka yi wannan tattaki domin tunatar da jama'a waɗanda suka sani Da kuma sanar da waɗanda ba su sani ba cewa akwai wannan kundin tsarin jinsi har yanzu ba a mai da shi doka ba a jihar Zamfara. So ya kamata kowa ya ba da gudunmuwar shi ta hanyar magana kan shi, ta hanyar 'yan majalisa ne masu shirya dokoki su sani, kira ne gare su, jami'ai na gwamnati da shugabanni, kowa ya sani yana da abin da zai iya yi domin tabbatar da wannan kundin tsarin jinsi ya samu karbuwa a jihar Zamfara kuma an fara aiwatar da shi a matsayin doka.
To kana ganin wannan rally da kuka yi, gwamnati ta san da shi a yau?
Kwarai da gaske, shi yasa asali muka gayyato irin waɗannan kafofi na yada labarai irin ku domin isar da saƙon lungu da saƙo na jihar Zamfara. Na tabbata mutane da yawa, jami'an na gwamnati da sauransu, suna sauraren irin waɗannan kafofi kuma za su gani saƙonnin da muke aiwatarwa. Kuma wannan so mataɓi ne ga wannan mun fara kenan. Insha Allahu nan gaba za mu shirya wasu taruka na kacokan, za mu gayyato jami'ai na gwamnati masu ruwa da tsaki da suke da alhaki kan waɗannan sha'ani na tabbatar da wannan doka, wannan kundin tsarin jinsi ya samu karbuwa a jihar Zamfara.
Mai girma State Coordinator, kana ganin wannan tattaki da aka yi yau, me yasa ba a je a majalisar dokoki ba da sauran wurare wanda su kansu za su ne tabbatar da cewa to yes, wannan abin da gaske kuke? Menene za ka ce game da wannan tambaya?
Kwarai da gaske. So asali kamar yadda na ce, mukan yi abun mataki-mataki. Mataki na farko, mu yi mobilizing mutane waɗanda muke wakilta su san cewa ga matsalar da ake ciki ko kuma ga abin da muke so mu yi fafutuka domin samun goyon bayansu da amincewarsu. Abu na biyu, mu isa wajen 'yan majalisa, sassan gwamnati da sauransu. So kaga za ka fara abu na farko kenan, mutanen da kake wakilta su san menene, su san fa'idar shi. Kuma kana gani mutane da yawa sun halarci wannan tattaki kuma sun sa albarkacin bakinsu, kuma ku da kuke watsa labarai kun ɗauka kun watsa, za su ga cewa ba ainihin mu kaɗai ba ne, jama'a da yawa da muke wakilta suna wannan abu yana ci masu tuwo a ƙwarya kuma buƙata ce da suke so a duba masu.
To masu kallon mu da sauraron mu da wa'in za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da State Coordinator Alhaji Rabi'u Sambo, kuma yana jagorancin wata ƙungiya da ake ce ma Advocacy Nigeria. Mai girma State Coordinator, wannan ƙungiya na san abu ita take, kusan dukkan wani wanda yake son ya shige ta. To kila mai kallon mu da sauraron ya iya cewa wannan ƙungiya ta burge shi da irin tsarukanta da sauransu, saboda mun san irin ƙungiya ce ta gwagwarmaya don ceto iyayenmu mata, maza da mata. Ta yaya za a yi idan mutum yana son ya shiga wannan ƙungiya, wace hanya zai bi ya shige ta?
To alhamdulillahi, ofishinmu na nan Fadama Plaza, number 9, wanda muke zama domin gudanar da ayyuka irin wannan. Sannan ƙungiya a buɗe take, kamar yadda na ce ta sa kai ce, duk wanda yake da sha'awa ko kuma yake da wani gudunmuwa da zai iya bayarwa, akwai yadda zai iya shiga wannan ƙungiya kuma a ci gaba da dama da shi. Asali ma mambobin wannan ƙungiya suna da yawa daga kuma rassa daban-daban. Wasu malamai ne na jami'a da kwalejin ilimi, wasu ma'aikatan asibiti ne, wasu suna aiki rassa daban-daban. So akwai nau'in jama'a bila adadin da suke aiki ƙarƙashin wannan ƙungiya, kuma buɗe take koyaushe domin maraba da sauran jama'a da za su iya kawo sauyi ga yanayin da muke ciki yanzu.
To in akwai abin da ban tambaye ka ba da ƙarshe, menene za ka ce cikin minti 2 wanda za ka iya faɗa mai kallon mu da sauraron mu? In akwai ila cikin wannan abubuwan da suke faruwa na wannan ƙungiya da kuma abin da ya faru yau, ila me yakan yi ban tambaye ka wani abu ba, menene za ka faɗa masu kallon mu?
To alhamdulillahi, mun ɗan tattaɓa, amma abin da zan ce shine kama maudu'in da muka yi magana kan wannan kundin tsarin jinsi. Kundi ne da aka yi domin tabbatar da kare mutuncin jinsi, kuma jinsi kamar yadda muka sani ba wai ya ƙunshi harkar mata ba ne kawai, ya ƙunshi mata, maza, manya, ƙanana, yara da makamantansu. Wasu dabaru ko kuma hanyoyi ne da aka shimfiɗa aka mai da su doka a ƙasa, Da muna fatan jihar Zamfara su ma ba za su koma baya ba. Jihohi da yawa sun aiwatar da wannan, a yau ya zama doka kuma ya kawo masu ci gaba sosai, kuma yana kan kawo masu kan matsalolin da suke samu, musamman da suka shafi jinsi. All this gender violence da aka magana, cin zarafin mata da sauran tare masu haƙƙi da sauransu, duka wannan kundin tsarin jinsi ya tanadi yadda za a bi a kawo ci gaba mai ɗorewa a jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. So ina kira ga jama'a da su ba da gudunmuwarsu ta kowane hauji domin tabbatar da wannan kundi ya zama doka a jihar Zamfara. Mu ma mu bi sauran jihohin da suke samun ci gaba ƙarƙashin wannan.
Abu na ƙarshe, menene alaƙar ku da malaman addini? Na san dukkan abu za a kawo shi kila maybe wasu wurin huɗubobi, masallatai da sauransu. Ka san so da yawa idan an kawo abu, idan aka faɗa malamai suka accepting nashi, wani ma zai iya rubuta huɗuba. Ya alaƙar ku take da malaman addini na jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya?
Well, su malaman addini da shugabannin al'umma su ne sahun gaba wajen mutanen da muke aiki da su. Asali ma babu wani abu da za mu fara kawowa face mun gayyace su, mun sa su ciki, sun kalle shi ta hanyoyi daban-daban, sun ba da shawarwarinsu wada abun nan ya yi daidai da addini ko kuma da al'ada kafin mu fara aiwatar da shi. So tun daga farko su ne safin farko da muke fara taron tattaunawa tare da su da kuma zaƙulo wasu shawarwari nasu da za a bi a samu maslaha. Mafi yawancinsu ma suna yekuwa da fafitikar cewa mata su je asibiti, marasa lafiya su tabbatar da sun je asibiti, musamman a ƙauyukanmu da suke da wannan poor health seeking behavior din da ba kasafai sukan so su je asibiti ba. Malaman addini ne ake amfani da su domin su faɗakar da mutane amfanin neman lafiya, musamman ga macen mai ciki da makamantansu.
To muna godiya, State Coordinator.
To masha Allah.
Duk da yake abun ba tsawo gare ba, za mu yi ne don mu taƙaita don masu kallon mu da sauraron mu a isar da sako ɗan takaitaccen lokaci.
Alhamdulillah.
To a yanzu muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Rabi'u Sambo, State Coordinator, Advocacy Nigeria.
Alhamdulillah.
Kuma mun tattauna akan muhimman abubuwa. Kuma kamar yadda ya bayani, duk mai son wani ƙarin bayani zai iya ziyartar su a ofishinsu da ke Fadama Plaza, number 9 Fadama Plaza da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Muna godiya, State Coordinator, bisa ga wannan invitation namu da ka ansa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma idan wani lokaci wani abu ya taso mai kama ga irin wannan ko ba wannan ba, to za mu iya gayyata ka ba don komai ba saboda ka mana fashin baki akan al'amuran da sun ka dami al'umma. Saboda mun san wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda ta damu dukkan wani abu da ya shafi mata, maza da mata, ba don komai don a tafi a samu zaman lafiya.
Insha Allah.